Ya rage 'yan makonni a fara babban zaɓe, wasu al'ummomi a yankin ƙananan hukumomi uku na jihar Katsina da suka hada da Funtuwa da Faskari da Ɗandume na kokawa dangane da sake dawowar kai hare-haren 'yan bindiga a yankunan nasu. Yanzu haka dai mutane akalla bakwai ne aka kashe, sama da 10 kuma na hannun 'yan bindiga, ciki har da wani jariri. Al'ummar sun yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan da suka dace wajen inganta tsaro idan suna son matuƙar a yi zaɓe a wannan yanki. Ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja.
Al'umman waɗannan yankuna na ƙananan hukumomi guda uku sun koka ne game da rashin tsaro da ya sake waiwayo su a cikin 'yan kwanakin nan. Wani mazaunin yankin ya muni ƙarin bayani game da abin da ke faruwa a wurin.
Wato abin da ke faruwa a wannan yanki, tsarorin nan dai da aka sani sun dawo, da sun sauƙi a manyan sun dawo, mutanen suna cin karansu ba babbaka. Domin jiya da yamma kusan yanzu akwai mutanen mu suka dawo daga wata kasuwa da ake ce sabuwa, wani gari ake ce makaura dan jimi, daidai nan wurin suka kashe mana yara mutum biyu, suka ɗauke babura. Sannan wayewar garin yau sun shiga wani gari da ake ce unguwar Sha'e, sun kashe mutane mutum biyu, sannan sun ɗauki mata biyu sun tafi da su. Sannan akwai wani ƙauye da ake ce unguwar Kosau, wayewar garin jiya kuma su kuma sun shiga wannan ƙauye sun ɗauki mutum huɗu, har da wani ɗan yaro ɗan ƙarami, da uwar yaron da uban sun ji tsoro suka arce suka gudu, suka bar yaron ƙarami yana kan gado. Mutanen nan sun ɗauki yaron nan sun tafi da shi yana shan mama. Sannan sun kashe mutum biyu. Yanzu haka magana da ake kuma mutum uku suna asibitin Katsina.
Yanzu a taƙaice mutane nawa suka kashe?
Daga shekaran jiya wancan zuwa jiya sun kashe mutum bakwai, hanyar ɗan hanyar sabuwa da unguwar Sha'e da unguwar Kosau. Sannan yanzu magana da ake yi mutum 11 ke hannunsu. Mutanen nan sun taso yanzu sai bin mutane suke Abuja suna ɗaukar mutane. In ka tsaya su ɗauke ka, in ka ruga su harbe ka.
Yanzu daga cikin mutanen da ke ga hannunsu mata nawa ke da kwai, yara masu shan nono nawa ke da kwai?
Yaro guda ɗaya ne mai shan nono suka ɗauka unguwar Koso. Akwai mata guda biyu daga unguwar Sha'e wanda suka ɗauka. Sannan akwai maza guda uku daga unguwar Koso.
Me kuke so ku ga an yi?
Cikin wannan yadda ake ciki, musamman zaɓen nan na tahowa, akalla lungunan nan akwai akwati sama da 40 da wani abu. Abin da muke tunani, wace hanya gwamnati za ta bi mai zaɓe wanda ke ana kashe mutane, ana ɗaukan mutane ana kashe su, gwamnatin nan kusan ake ba ta cewa komai, to wace hanya zai fita kai mana akwatuna mai zaɓe? Mu dai na farko ba a kai mana akwatunan lungun mu a ce mu to mai zaɓe, domin mutanen nan suna zuwa ofisoshin ma INEC suna kashe mutane, suna ɗaukan mutane, balle a ce a shigo mana lungunan mu a kawo mana, ba wani tsaro ba komai, a ce mu zo mu zaɓe. Yankin Hunto gaba ɗaya mun yi kalubala, dan muna nan sai ana buƙatar mu zaɓe, to dole ne sai dai a kawo mu cibiyoyin zaɓe na cikin gari, kuma a ɗauki nauyin iyalinmu da nauyin mu kanmu da nauyin wanda dukkan yake da ƙuri'a da zai hau zaɓe, sai dai a yi wannan sannan a zaɓe. Don haka ana cikin ƙalubale, musamman wannan hotunan da ake ciki.
Zuwa yanzu wa'annan yankuna wane yanayi ake?
Mu ɗauka ƙarfe 4 da wani abu, ina tabbatar maka yanzu in ka shiga lungunan ka ga inda hankali ke tashi, kai kanka sai ka yi kuka. Halin da jama'a suke ciki, suna cikin bala'i ba kaɗan ba. Sannan gwamnati ma ta daga kai ta ce Allah ya sauka ko Allah ya kiyaye, to kula da mutane ba a yi. Saboda haka muke kiran gwamnati ta taimaka. Sannan akwai sanatoci ai ko kuma su neman takara har ila yau, dukkan sun watsi da mutane, ta rayuwar mutane suke bata dukiyar mutane, a'a ta yanzu za a yi a zaɓe su. Saboda haka muke kira ga gwamnati, musamman ɓangaren hukumar zaɓe, yankin Funtuwa kan akwai ƙalubale. Duk wanda ya ce a'a lafiya lo za a yi zaɓe da sauransu, to wallahi ƙarya yake, kowa ya shi, sai dai an zauna an sake shi.
Na tuntuɓi hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Katsina, babban jami'in hulɗa da jama'a ya tabbatar mani kawai da harin da ya faru a Shahe, amma babu tabbaci kan sauran hare-haren. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.